Ina son yi amfani da wannan dama in wa Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama muka haɗu a wannan wuri, a wannan farfajiya, domin isar da saƙon shugaban wannan tahiya ta Asiwaju for All. Kamar da kowa ya sani, shugaban wannan tahiya, Aminu Sanin Jaji, mutum ne wanda ba wai wannan ce sabuwar tahiya ba wadda ya jagoranta. In ana iya tunawa, ya jagoranci waccan ƙungiya wadda ake kira Baba for All. Wannan ƙungiya ce ta samo asali ga masu kishin siyasa. Wannan karon siyasa ta shugaban ƙasa Ahmed Asiwaju Bola Tinubu. To, alhamdulillah, in kuna iya tunawa, wancan karo an yi gwagwarmaya mai yawa. Sannan Alhaji Aminu Sanin Jaji, in na ce kila jihar ga da ma kusan Northwest baki ɗaya ba wani ɗan siyasa wanda ya yi gwagwarmayar da ya yi, domin ni shaidu ne, na san ɓangaren sha'anin addini, to rawar da ya taka ba kowa ya taka ta ba. Ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙari ya ga cewa da addinin Islama da addinin Kirista gaba ɗaya an ratsa ko'ina, an jawo ra'ayin mutane ko'ina, domin me? Domin a samu a yi tahiya tsalkakakka wadda ada haɗin kai. Mun yi taro musamman, na sani, a Kaduna, inda aka samu aka jawo ra'ayin Kiristoci sashe daban-daban na ainihin Northwest, wanda shi ya jagoranci wannan tahiya. Saboda haka yanzu ban yi mamaki ba da wannan ƙungiya ta taso, kuma aka dace da lokaci ya zo na ainihin ganin an yi celebrating ɗin Christmas, sai aka ga ya dace a ba da tallafi. Tallafin nan shine na shinkafa a matsayin palliative, wanda za a taimaka ma wayannan 'yan uwa namu domin me? Domin su ji daɗin ainihin gabatar da wannan buki na Christmas cikin natsuwa. To, alhamdulillahi, kamar yadda dai kuka sani, ba wai ainihin Zamfara kawai wannan program yake ba. Wannan program na Asiwaju for All program ne na ƙasa baki ɗaya, wanda in kun duba za ku ga cewa da an riga an gabatar da shi a central level, wanda jihohi kusan guda bakwai suka amfana. To, alhamdulillahi, munan Northwest mun san an gabatar da shi a Kaduna. Yanzu nan Zamfara ina matsayin wakilin shi ne nan domin in tsaya in ga cewa da insha Allah wannan saƙo na wannan shinkafa a matsayin palliative da aka ba ainihin waɗannan bayan Allah an hannun ta masu ga wannan rana a wannan bagiren da muke. Abinda muke roƙo Allah Subhanahu wata'ala ya ba ainihin Dr. Aminu Sanin Jaji ƙarfin gwiwar ganin cewa da ya ci gaba da ba da irin wannan taimako, don na san wannan somin taɓi ne yanzu aka fara. Kamar yadda ka gaya muku kafin mu zo nan wurin cewa da ba abun mamaki ba ne wannan karon an ba da shinkafa. Za ga wani karon kila an kawo sauran al'amura don an haɗa su manja ne, su man gyaɗa ne da dai sauransu. Abin da muke roƙo gare ku shine an ba ku a matsayin shugabanni, kuma na san ya ɗauke ku mutane wanda ya san suna da amana. Kun yi gwagwarmaya da shi ta siyasa, waɗansu ku mun san ku, kuma mun tabbatar daga yanzu ya riga ya san halayenku. Abin da a fatanmu shine wannan gudunmawa da ya bayar a tabbatar da cewa da bayan Allah waɗanda ainihin ba su da ƙarfi, to da Allah su amfana. Kuma abin da annan wurin, kamar yadda ce, ba mu da haufi, mun san insha Allah rabbi za ku yi ƙoƙari ku ga kun riƙe wannan amana. Ta'ala ya saka mu wannan bawan Allah da alhairi. Wannan tahiya da aka fara ba wai tafiya ba ce wadda za a tsaya, a'a, insha Allah rabbi mun riga mun san za a ci gaba da ba da irin wannan tallafin, kuma sai illa ma sha Allah. Kamar da kowa ya sani cewa da ba wai sai lokacin ainihin ana irin waɗannan bukukuwan ba.
Mutum ne wanda ƙungiyoyi daban-daban, ya Allah, lokacin ana wani buki ne ko ana wani menene, yakan ɗauka yana ba da gudunmuwa. So mu shine Allah Subhanahu Wataala ya ƙara buɗi. Wayanda suka ba da gudunmuwa aka gudanar da wayannan al'amura, Ubangiji Allah ya ƙara saka musu da alheri. Da wannan muka godiya. Zan yi amfani da wannan dama, Mr.
Michael.
Michael, za mu hannunta maka ainihin tirela guda ta shinkafa, kamar yadda ya umarce ni na a gaya muku an ba ku tirela guda ta shinkafa, wadda insha Allah number of bags one is yawan adadin buhuhuwan, don kuna ganin 25 kg, so za ku samu 1200 kenan, su suka yi making one trailer.
Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina da Kaduna. Kuma duk wannan palliatives ya kai ga uwar kungiya, wato ta Christian Association of Nigeria, CAN, ga kowace jiha. Saboda haka, kamar yadda ya faɗa, muna kyautata zaton CAN Association ta Zamfara mutane ne masu adalci, domin ba yau muka fara aiki da su ba. Kuma mutane ne masu hangen nesa, mutane ne wanda ma suke ɗaukar abinsu domin su ba talakawa waɗanda suke tare da su. Saboda haka muna tunanin a bisa ga wannan bagire da kuma yadda da ke tsakaninmu da ku, wannan palliative za su kai ga mutane waɗanda ya cancanta. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira shi shugaban CAN na Zamfara State.
I'm short of words. Ni da na zo na ɗauka ko wani san 100,000 ne ko 200 ne ko wani ne. Amma da na gana ce mai gida ce, na ce kai, ashe mutane za su ci su ƙoshi kenan.
Sosai.
Duk wanda ya ci abincinka dole maka adalci. Mu tsarin mu kenan. Ana kiran mu kungiya, ana bamu. Ba za mu ƙarya ba. Kuma mu roƙon Allah ne, mu duka muku roƙon Allah. That is our duty. Mu roƙo Allah, Allah ya bada sa'a. Mu roƙo Allah, we appreciate all this. Kuma mun gode. Kuma yanzu mai gida kira ni. Na ga kamar na samu wani connection kenan ko? I've got another connection adding to my joy. So maybe if it's, go, do whatever he needs, he can call me. We are the leader of Christian. These are the officials na CAN gaba ɗaya na Zamfara State. Muna godiya. We appreciate you all. We thank you. And the God will bless you. The Lord will bless us all.
Amen.
Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya.
Amin.
Shi zaman lahiya shi abun. In ba mu zaman lahiya kan kowa yana ya ɗauki jaka ta ce zai koma gari ne. Amma akwai zaman lahiya, mutum mun san ana ƙoƙari ana yi yanzu. Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya. Mun gode a ga mai gida, mun gode. Ni ma zan kira shi in ce ma mun gode, mun ga sako. Thank you very much.